Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, ina tare da abokin aiki na Musbahu Kano YouTube. Alhaji Musbahu, zaka gabatar da kanka kafin mu je kan Alhaji Aminu mai unguwa.
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu wanda kuke kallon mu a koda yaushe, ni ne zai Musbahu Kano Yusuf, wanda za mu kaddama muku da wannan babban shiri. Muna tare da ta Aminu mai unguwa fiya fiya na Kudawa a wannan lokaci.
Kuma garkuwan Kudawa.
Da wannan garkuwan Kudawa, kuma za mu kaddama muku da wannan babban shiri a wannan lokaci insha Allah rabbi.
Alhaji Aminu mai unguwa, barkanka da shigowa wannan fili na mu tattauna.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani masu kallo, sunana Alhaji Aminu mai unguwa, garkuwan Kudawa, fiya fiya na Kudawan dambe, kuma ɗawi su sarkin ado.
Alhaji Aminu mai unguwa, kai ne wato mai magana da yawun wannan kungiyoyi na masu kudu, Jamus da kuma Gurmada, haka ne?
Haka ne.
Duk magana da zaka yi, zaka yi magana da yawunsu ne. Duk maganar da ka faɗa yanzu a matsayin su suka faɗa, haka ne? Ka yadda ko?
Haka ne.
To na san kun ji turka-turka da take faruwa a 'yan kwanakin nan akan abin da ya faru da wasu mazauna kudu wanda za mu kira su kamar Ibo ko Inyamurai, wanda suka shigo harkar dambe. Wasu suna ganin cewa wato sun dora ci gaban dambe, wasu kuma suna ganin sun kawo akasin haka. To ana ganin cewa kamar ku a matsayin ku na shugabanni wanda kuke shiga lungu da sako domin ku nemo wa 'ya'yan wannan yara masu dambe wato tambaya da kuma kashe kuɗaɗen ku, ana ganin cewa kamar ba ku san da wannan abu ba.
To alhamdulillah, bayan na gabatar da kaina, kamar yadda aka sani dai, in dai kai ba kude ne a Najeriya, kana ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko, daraktan magina magayakin birnin Zazzau Suleja ta fidan dafa. Idan kai ba jamushe ne, kana ƙarƙashin jagorancin Alhaji Baba Gamba na ɗan Kuzo, ciyaman na Jamawa.
Haka ne.
Idan kai Gurmaɗa ne, kana ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yahaya Bili Yusuf Kashankari, uban Amir da Amira, abokina. Saboda haka kamar wannan tambaya da kuka yi, ni ina ansa wannan tambaya da yawun ƙungiyoyi guda uku da kuma shugabanni na Gurmaɗan da na kudu da na Jamawa da suka haɗu gaba ɗaya suka ɗora ni akan wannan niyyar cewa ya kamata in fito in yi wannan maganganu a kan abubuwan da suke faruwa.
Haka ne.
Na farko, ina jin ka.
Muna jin ka.
Na farko shine,
Na'am.
duk wanda ya san harkar dambe ya san ana yin ta da ƙungiyoyi guda uku ne.
Na'am.
Muna da labarin cewa duk wani yaro da yake Gurmaɗa mai buga dambe ya san wa'annan shugabannin nashi. Duk wani yaro mai buga dambe a Jamus ya san da shugabannin shi. Duk wani yaro mai buga dambe a kudu ya san da shugabannin shi.
Na'am.
To muna da labari da yara sun nuna ba su ra'ayinmu mu a matsayinmu na uwayen gidajensu.
Na'am.
Ba su da ra'ayinmu, kuma muna da labari da yadda yaran suka ke babu ruwansu da uwayen gidansu, kada wani uban gidansu ya sa musu baki a harkar da suke yi.
Na'am.
Sai muka ga idan muka ce kowa na iya hitowa ya yi magana, to bai dace ba. Mu ƙungiyoyin nan gaba ɗaya
Na'am.
na dambe wa'anda muke da rijista ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko, daraktan magina magayakin birnin Zazzau Suleja ta fidan da kwa, sai muka yi conference, saboda in muka ce mu meeting gaba ɗaya zai zama babu lokaci, saboda kowa na da abin yi.
Gaskiya ne.
Sai muka yi conference, muka ga cewa to instead of ga abin da suka faɗi, to saboda haka muna so mu shaida ma wannan yaran 'yan damba guda 18.
Na'am.
Kamar yadda ba hannunsu babu ba su ba mu, haka mu ma ba mu ba su.
Na'am.
Za su ci gaba ga buga wasansu da ra'ayinsu da inda suke da buƙata. Sauran 'yan Kuma waɗanda suka yi ta zo mamu da ƙorafi, saboda akwai kudawa da yawa da suka yi ƙorafi ma Alhaji Tanko, daraktan magina, da shi da bayan ɗin shi Alhaji Nuhu Bayi. Akwai 'yan damba na Jamus da suka yi ƙorafi ma Alhaji Gambo na 'yan kuzo da bayi nashi Baba Ma'azu Hadeja. Akwai 'yan damba na Guruma da suka yi ta zo ma Alhaji Yahya Bini Yusuf Kashan Kari da ƙorafi tare da bayi nashi Alhaji Siraja Ɗakin Gari.
Na'am.
Alhaji Siraja Ɗakin Gari tare da Bini Yusuf Kashan Kari dukansu suka haɗu suka yi mitin ciyaman da mataimakin ciyaman a matsayinsu na yaran nan da suka kawo ƙorafi, su ba a neme su ba, an zaɓi wasu 'yan damba kaɗan daga ciki, su an bar su. Saboda haka su suna tare da mu. To saboda haka yadda suka nuna suna tare da mu, mu ma muna tare da su 100%.
Na'am.
Alhaji Aminu, na san kafin ko da yake musu ba, bari an baka dama cikin minti 2 kai ma ka yi tambaya ka. Na san kana da wani tambayar da zaka yi wa Alhaji Aminu mai unguwa, ko in ce zaka yi wa waɗannan ƙungiyoyi.
Gaskiya ne. To Alhaji Aminu mai unguwa, alhamdulillahi, wanda duk duniya yanzu ta ji wannan babban jawabi naka da wannan bayani naka wanda kai, wanda cewa duniya duk ta san yanzu a halin da ake ciki a wannan lokaci. To Alhaji Aminu mai unguwa, yanzu wani babban shiri kuka fara yi wa waɗannan bakin da suka duro, wanda suke so su lalata muku wasan gargajiya a faɗin Najeriya, wanda duk iyaye da kakanni aka ɗauko shi ana yin sa ga yadda yake, suka zo da salo-salo suna so su canja akalan wasan?
To mu alhamdulillah, wannan magana ina yin ta da yawun ƙungiyoyi guda uku ne da kuma jagoranci na ƙungiyoyi guda uku.
Na'am.
Kamar Alhaji Tanko ne ke magana, kamar Alhaji Baba na 'yan kuza ne, kamar kuma Alhaji Yaya bin Yusuf Kashan Kari ne.
Na'am.
Da yawun duk wani guruma da yawun duk wani bajamushe da yayin kowa ake wannan bayanin.
Na'am.
Alhamdulillah, wannan al'ada tamu ta Hausawa tun iyaka tun uwaye da kakanni ake yin ta.
Na'am.
Kuma mu abin da muka sani, shi yasa da muka tashi yin rijista a matsayinmu na al'adunmu, sai muka yi damben gargajiya na ƙasa Sports Association Group of Nigeria.
Na'am.
Ka ji mun ce Group of Nigeria ko ina kenan.
Na'am.
Kuma dambe na gargajiya kaga abu ne na gargajiya na al'adar mu gaba ɗaya.
Na'am.
To idan wata ƙungiya ta shiga wannan harkar, mu ba mu sani ba.
Na'am.
Ba mu kuma san su ba tunda ba a neme mu ba.
Na'am.
Duk wani supporters wanda yake ji da kanshi a Najeriya so bai san da wannan abun ba. So mu muna nan a matsayin mu na supporters na Najeriya.
Na'am.
Kuma muna nan a matsayin mu na gargajiyar nan dai da muka gada ta Hausawa, a kan ta muke har gobe. Duka kuma ƙungiyoyin nan guda uku.
Haka ne.
So mu ba mu ma san cewa ko akwai wata ƙungiya daban wadda ta zo ba, saboda ba a neme mu ba.
Haka ne.
Ba mu san da ita ba. So kuma mu abin da muka tsaya a kai har gobe har jibi, yan damban nan da suka ce ba su san mutuncin mu ba, to mu mun san muna da mutunci, ba wai a Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya. Duk inda ake kallon dambe, in aka faɗi wa'annan ƙungiyoyin guda uku, an san shugabannin su. So saboda haka muna nan
Alhaji Aminu mai unguwa. Duniya za ta so ta ji cewa kamar yadda ka fito yanzu kake cewa wayannan yara sun ce babu ku babu. Alhaji Aminu mai unguwa, ko akwai a kunnen ka wanda suka fito suka tabbatar muku da cewa yaran nan sun fito sun yi wannan jawabin cewa babu ku babu su, wanda kuka tabbatar da haka, ko kuma bi kuka wasu sun ce muku su ne suka faɗa babu ku babu su?
Ai ga bidiyo nan yana yawo yadda suka ce wani uban ko da wani uban gidanka ya kira ka.
Na'am.
So baya iya neman alfarma wajenka a matsayinka na mai buga dambe.
To.
So saboda haka kaga ai ita kalmar Hausa sai dan Hausa.
Haka yake.
Mu amfaninmu da 'yan dambe iyakarta shine In muna da abun baka mu baka, in ba mu da abun baka mu taya ka da addu'a.
Na'am. Na'am.
In muna da lakani mu ce mu nemo shi daga nan har Nijar, Ghana, Togo, ko ina muna zuwa mu samu lakani don mu taimaki dan dambe. Su suke buga damben. Su ake bugu, amma kuma zuciyar, kamar ni a matsayina na bakude, zuciyar kuɗin tana tare da ni. Haka ba za mu ce zuciyar Jamus tana tare da shi. Haka ba gurmaɗe da ka taɓa.
Mai yaron sa gare ya asara, don wata rana mun yi hira da Alhaji ya Bini Yusuf Kashan Kari a kan maganar damben Abdulrazak Ebola da shi da Bahagon Mai Takwasara.
Na'am.
Ya yi hira ya ce da a ce Ebola ya bige Bahagon Mai Takwasara, gare ya da naira miliyan 1 a gaban shi. Wannan tashi ce bai ji zaki ba, amma da Bahagon Mai Takwasara ya waɗi gabansa, gare ya da naira miliyan 1.
Na'am.
Saboda kishi, saboda kishi.
Kaga ai saboda kishi da zuciya. To yau kuma gashi waɗanda yake kishin kansu ba su gaya masu ba a matsayin shi na Bin Yusuf Kashan Kari, shugaban na duk Najeriya gaba ɗaya. Ba kuma su gaya mai ba cewa a'a, muna da wani abu daban da zami, sai dai ya gani a bidiyo. Shi yasa ya yi alkawarin ba zai iya ɗaukar waya ya kira wani yaro ɗaya daga cikin yaran Gurmaɗa ba.
Na'am.
So haka kuma shi ma ba jamushi, haka kuma ba kuɗi, saboda ana magana ne da yawun ƙungiyoyi guda uku.
Na'am.
Alhaji Aminu, misali idan ka kalli wannan batu, wasu suna kallon wai ci gaba aka zo da shi, wasu kuma suna kallon ci baya ne. Ku a matsayin ku a kungiyance, ya kuka kalli wannan abu?
To mu dai abin da muka sani, mu supporters ne, kuma duk inda ɗan dambe yake a Najeriya ya san matsayin mu, ya san mu su wane ne. To kuma shi dai yake abin shi, mu dai mun san al'ada dai ta Hausa tana nan a yadda ake, kuma muna jin daɗin da sauran 'yan damben suka yi mana ƙorafi da sanda aka fara wannan abun yau sama da kwana nawa. Haka 'yan damben kudu, ba sai na kama suna ba, 'yan damben gudu ma da 'yan damben jamawa, dukkan su ƙorafi suke. Ina tabbatar maka da yaron da bai kasance a wannan tafiyar ba, to ya zama ɗan adawa. So zai zama zai yi ƙorafi shi ma me yasa ba a sa shi ba. To kuma da ya tashi ƙorafin, ba sai bai yi ƙorafin can inda ya kamata ba, sai suka dawo wajen mu a matsayin mu na supporters wanda muka san suka san muhimmancin mu, sai suka yi mana ƙorafi. Sai muka ce to babu damuwa, tunda ku ɗin kila saboda ba a ce da ku ba ne ba, shi yasa kuka dawo wajen mu. To saboda haka tunda kuna tare da mu, mu ma muna tare da ku 100% in dai a harkar dambe ne.
Haka ne. Alhaji Aminu, akwai wani abu da yake jan ya ɗau hankalin mutane yanzu, musamman a yanar gizo, shine batun hana 'yan jarida wanda su suke yawo dare da rana, zafi da sanyi, ƙauye da birni, wajen ɗauko wasan nan su sa domin duniya ta kalla. Sannan haka ya sa su kansu waɗannan mutane har suka ga wasan a duniya, suke ganin cewa wasan ya ci gaba, har suke so su shigo. Ya ka kalli wannan batu na a hana 'yan jarida ɗaukar waɗannan 'yan wasa, kuma alhalin al'adarmu ce, garinmu ne, ƙasanmu ce, yarenmu ce, wasu su wanda ba 'yan al'adarmu ba, 'yan yarenmu ba, 'yan garinmu ba, su zo su hana mu ɗaukar wannan wasa, wanda ana ganin cewa su ba za mu je haka ba, za mu je yankin su mu yi musu haka ba?
To a yan kaza ka duba abin, abu biyu ne. Na farko, shi ɗan jarida da ɗan YouTube shi ya ƙara ɗaga darajar dambe a duniya. Musamman wanda ya fara ɗaga darajar dambe a duniya shine Mamman Skifa, kafin sauran 'yan YouTube su zo, wanda ake ganin shi a yanar gizo. So saboda haka yanzu a yadda wannan issue ɗin ya tashi, ai kaman ma wani ci gaba ne a wajen ɗan jarida. Saboda ƙungiyoyin na inda Allah ya taimaka ba gaba ɗaya suka haɗa kansu ba, wasu ne daban, wasu ne wasu na gefe. Su kuma wanda suke gefen, kaga su dukkan su adawa suke yi. To adawan nan da suke yi, mu kuma a matsayin mu wa'anda mu muka tsaida, muka san mutuncin dambe, muka kuma tsaya ma dambe a yara, mu ba ƙungiyoyin dambe ba ne ba, amma mu supporters ne. Kuma shi supporter duk inda yake a wasan fage, to wasa bai yiwa sai da shi.
Na'am.
To saboda haka mu muna nan a matsayin mu, kuma ku kanku kuna nan a matsayin ku.
Na'am.
Kuma gidajen da aka hana ku ɗaukar dambe a Najeriya,
Na'am.
za ku iya zuwa wani gida ku kalla, amma mu mun tabbata za ku iya zuwa wani gida ku ɗauka, amma mu mun tabbatar da a yadda al'ada take, kuma al'adar na haka za ta ci gaba, babu abin da zai canza.
In Allah
Ina tabbatar ma duk wani mai kallo a Najeriya ko kuma a duniya, tunda yanzu ba magana ba ne na Najeriya. A YouTube ɗin nan mutum yana London zai gani, wani yana Yugoslavia zai gani, wani yana Saudiya zai gani. Wasu da yawa ma ba za su samu zuwa gidan dambe ba, amma da sun yi sallan mangariba suka gama za su hau su ga me aka buga a duniya dambe.
To Alhaji Aminu. Alhaji Aminu, kana tare da ni?
Ina tare da kai.
Akwai wani abun mamaki yanzu, akwai su wa'annan mutane wanda suka riga suka yi aka yi kwantar da su suke buga, za su buga wannan wasan dambe, ko in ce suke buga wannan wasan dambe. Kamar su kuma sauran yaran ku wanda suka ce sun yadda ku iyayen gidansu ne, suna tare da ku. An ce su wa'ancan an haramta musu damba a kansu. Su kan kansu ba za su yi damba a kan kansu ba in ba wani wasa suka shirya isu isu za su yi ba. Dole in ba lokacin wannan wasan nasu ba, za su kuma bazamo su shigo cikin wa'annan wanda ku kuke tare da su, su zo su haɗu su yi dambar su don su nemi abinci. Yaya kake ganin wannan shigowar tasu da za su zo su haɗu su yi wannan dambe?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaye. Kamar yadda kai wannan magana, ina tabbatar maka ƙungiyoyin nan guda uku a kullum cikin zama ake, kullum cikin conference ake, kullum kuma cikin meeting ake.
Na'am. Na'am.
Ƙarshen zancen da kuma ni za ku yi firai, za ku ji abin da zan gaya ma duniya.
Na'am.
Ai idan ka gina gidanka baka rufe ba, kai ma ka san cewa ruwa zai sabka.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan kuma kai rihi kai komi, in ruwa ya zo sai dai ya sabka kasa.
Gaskiya ne.
So saboda haka wa'annan sauran da muke tare da su, su kuma wa'annan da suka nuna ba mu taɓa masu komi ba, mu ba ruwanmu da su, saboda a cikin uwayen gidanmu akwai wa'anda suka ɗauki waya suka kikkira su, yaran suka ki ɗauka, yaran kuma suka gaigaya masu maganganu su gashi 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 gashi. To shi yasa sai muka yi shawarar a hita batun su, kada a yi ta matsa masu, tunda sun riga sun yi signing na contract. Kaga ai ba wani dole da za ka yi ma mutum. Harkar nan fa sa rai ce. Su ake bugu suke samun kuɗin su, mu kashe namu muke yi. Babu wani inda ɗan supporter na Najeriya yake benefitin a harkar dambe, sai dai ya benefitin saboda zuciyarsa da ra'ayinsa.
Na'am.
Amma mu ba muna yi ba ne don a ba mu kuɗi, ba kuma muna yi ba ne ba don wani abu, a'a, abu ne ra'ayi in ji Hausawa. Kuma a ra'ayi, in kana ra'ayin abu, komi kana iya kashe mashi.
Na'am. Alhaji Aminu. Alhaji Aminu.
Na'am.
Yanzu kamar inda tafiya ba ta yi nisa ba. Sai aka ce aka samu wani ko wasu daga ciki sai suke tunani, suka ga kamar tafiyar hanyar ba mai kullewa ba ce. Idan suka yi rubuwar suka dawo suka nemi afuwa, suka dawo gurin iyayen gidansu na asali, yaya kuke ganin yadda za ku karɓi 'ya'yan naku?
To alhamdulillah, wannan magana da kai ba zan iya baka ansa ba, saboda duk abin da ka san zan faɗi a nan rubuta man shi ake yi.
Na'am.
Sai na yi rekodin ɗinsa. Ina magana ne da yawun duk wani badamushe na Najeriya.
Na'am.
Ina magana ne da yawun duk wani bakude na Najeriya.
Na'am.
Ina magana ne da yawun duk wani bagurmaɗe na Najeriya.
Na'am.
So saboda haka ba ni da ansar da zan baka akan haka. Saboda ba zan fasa ma ciki na wuƙa ba da kaina.
Na'am. Na'am.
Ina so sai mun gama yanke abu kan nan kwana 3 na baka kuma zaka ji wannan bayanin.
Na'am.
Alhaji Aminu,
Saboda akwai wa'anda su da kansu suke so ma yanzu, saboda wasu uwayen gidansu da suka kira su suka ƙi ɗauka, kuma suka dawo suna neman uwayen gidan nasu. Kuma mu ƙungiyoyin nan guda uku muka tabbatar ma wa'annan uwayen gidan nasu kar su ɗauki wayan su su bari. Sai abin da ƙungiya ta yanke kannan ta ba su umarni ga abin da za su gaya masu. Ina tabbatar maka da a wannan iskan mai kaɗawa, Alhaji Tanko daraktan magina bai iya komi shi kaɗai.
Na'am.
Alhaji Yusuf bin Yusuf Karshankari bai iya komi shi kaɗai.
Na'am.
Haka baba na 'yan kuzo a matsayin shi na ciyaman bai iya komi shi kaɗai. Abun group ne guda uku, sai an tattauna magana sannan a rubuta ta, sannan a fitar da ita.
Na'am. Na'am. Na'am.
To saboda haka a yanzu din ma baka san me ke kasa ba ai.
Na'am.
Amma a matsayinka na ɗan jarida ba zan gaya ma me ke kasa ba.
Na'am.
Sai mun gama tattaunawa mu fidda shi a duniya.
Alhaji
A yanzu ma nan akwai yara guda biyu ko guda uku.
Sun dawo suna kiran waya.
Na'am.
Suna magana akan cewa su a yi haƙuri, ba sun mamu kaza ba, kaza kaza, su ya za a yi kaza kaza.
Na'am.
Babu da ansa da za a ba su. Da suka kira waya ba a ɗauka ba, sun yi voice. Aka tura mana voice ɗin a matsayin mu na shugabanni. Wanda suka tura wa voice ɗin, muka tabbatar masa da kada ya ce komi, ya ji voice bai ba da ansa ba.
Na'am.
Alhaji Aminu, Alhaji Aminu, kana tare da ni?
Eh. Na'am.
Yawwa.
Ina tare da
Wannan batu ana ganin a cikin wannan akwai kungiyoyi wanda suke da gidajen dambe a Najeriya, akalla za a samu mutum 10 ko ƙasa da haka.
Eh.
Sai aka ga mutum uku ne kawai suka ware kansu, sauran ma ba su sani ba, suka yi wa kansu hukunci akan wannan batu. A ganin ka ana wannan a batu yana nuna cewa waɗancan mutum uku kawai su ne da dambe a Najeriya, ko kuma dai kawai su ma sun yi gabarin kansu ne, ko kuma dai abin wani abu ne na manufa daban?
To, sauran kungiyoyi waɗanda ba sa ciki, wasu sun kira Alhaji Yaya bin Yusuf Kashan Kari, suka yi mai complain, ya ce to ya ji. Wasu sun kira Baba na yan kusa, ciyaman na jama'a, ya ce ya ji. Wasu sun kira Alhaji Tanko, ya ce ya ji. So har yanzu su ba mu ba su ansa ba, saboda kasancewar su ma ba a sa su ciki ba. So kuma su sun yi magana cewa su sauran wannan ƙungiyoyin gaba ɗaya suna da murnar su taho tare da mu, tunda can an ware su, su za su taho tare da mu. Muka ce su jira tukun, akwai ranar ba su ansa. Wannan hira ce guda uku, yau muka yi ɗaya, gobe jibi za mu yi ta biyu, gata za mu yi ta uku.
Na'am.
Kansu ai duk sun hau YouTube sun yi magana. Kuma har yanzu babu wani babban supporter da ya fito da yawun wannan ƙungiyar guda uku ya yi magana.
Na'am.
In aka ji maganan Tambuwal, shi ma mai gidan dambe ne.
Na'am.
To supporter ɗaya zan iya cewa ya yi magana don kare mutuncin supportoci a Najeriya shine Alhaji Abu Musa Yar Aduwa.
Na'am.
To saboda haka supporters na Najeriya gaba ɗaya, ina tabbatar maka da na duniya, ba wai sai wanda yake dandali ba. In aka ce supporters dandali, ra'ayi ne. Yau in na ga dama sai in fita, amma ba a iya anshe man kuduna. Kuduna a raina take, haka ba a yi. So haka dukkan mu uwan mu ɗaya kuma uban mu ɗaya da duk wani supporters da ka sani na Najeriya. Saboda babu wani supporters na Najeriya yanzu wanda yake Najeriya da yake faɗa da ɗan uwan shi, babu. Ko ina uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya, an haɗe.
Wai Alhaji Aminu, Alhaji Aminu, wai a wannan turka-turka, wai menene ma ya fi bata muku rai ne a matsayin ku na iyayen yaran nan?
Ai kamar yadda kuka yi wannan magana, ina tabbatar muku da idan na saki magana yanzu, abun ma ai sai ya ba mutane mamaki. Amma sai na batta ga hira ta biyu zuwa ta uku, saboda yanzu kamar ma ni a yadda nake gani ma, kamar ko kanku kuna tare da wa'annan mutanen ne, kamar ba ku tare da supporters na Najeriya gaba ɗaya. To saboda haka wannan magana ba zan ba ku sata ansa ta ba, saboda kamar tare kuke, kuma kuna tare da wa'anda ba ku yin mu kenan. To mu muna nan tsaye da kafafunmu a matsayin mu na wa'anda muke mutunta ɗan dambe, muke kashe kuɗinmu, muke iya ba ɗan dambe daga ₦1. A cikin mu akwai mai iya ba daga ₦1 zuwa naira miliyan 1. Bai ma san ya bayar ba.
Haka ne.
Mun ba ɗan dambe kujeran Makka a Najeriya, kowa ya sani. Mun ba ɗan dambe mota, mun ba makaɗi mota, mun ba makaɗi fili. So supporters babu abin da ba za mu iya ba, saboda mu ra'ayi ya kai mu, ba business muke ba. Ba naira muke samu a harkar dambe ba. Amma ra'ayinka sai ya kai ka ka kashe naira miliyan 1 zuwa miliyan 2 ko a jikinka.
Alhaji Aminu, wasu za su ce kila kafin waɗannan ƙungiyoyi uku da suka wannan yanke, kafin su tafi su yanke wannan hukunci ko kuma su miƙa waɗannan yara ga waɗannan mutane, wasu za su ce sun tuntuɓe ku. A jawabinka kamar na fahimci jawabin kamar babu wanda ya taɓa tuntuɓa ku kenan.
Mu ba mu san komai akan wannan ba. Ina tabbatar maka babu wani supporter a Najeriya ɗaya da zai fito ya ce maka an tuntuɓe shi, a'a, babu. Saboda duk wanda yake Jamus, in dai ba aran asali ne, in aka ce maka shugabanci babu karya, dole ya yarda da Baba na yan kuzo.
Kuma dole ya yarda da grand patron nasu, Alhaji Babangida Katukan Mabelwa. Kuma dole ya yarda da shugabannin su irin su Masa'udu, su wane ne, ga sana.
Na'am.
So saboda haka in kana bakude, dole ka yarda da Alhaji Tanko daraktan magina, mutumin ka ne, naka ne, ka yarda. Saboda haka kuma magoya bayansa irin su Sarki Dan Isa, irin su Alƙali, irin su gasu nan duk da yawa ne. Dole za ka bi. Saboda haka in kana Gurmaɗa, dole ka yi biyayya ka ga Alhaji Yahaya bin Yusuf Kasan Kare. Ka yi biyayya ga Alhaji Siraji Ɗakin Gari, Alhaji Sani Birnin Kebbi, Alhaji duk ga sunan.
Haka ne.
Profesa Kawoje da sauransu duka ka yadda cewa shugabanninka ne kuma za su iya maka komi. In ka taɓa kashe ₦1 zuwa ₦1000, su sun kashe daga ₦1 zuwa miliyan 1. Domin kuma ra'ayi.
Haka ne. Musubawu, ban san kila kana da wata tambaya wanda za ka yi mana tambayar kusa ta ƙarshe, abinda Alhaji Aminu zai kusa rufe mana da wannan tattaunawa ba.
To Alhaji Aminu, a za mu ce kusan tambaya ta ƙarshe a wannan
Ko mu ce ta kusa, ko ta kusa ta ƙarshe.
Eh, ko mu ce ta kusa da ta ƙarshe. Alhaji Aminu.
Alhamdulillah.
A yanzu a wannan, menene burinka wanda kake so, wanda duk mutanen duniya a yanzu duk da suke jin hiranmu da kai, menene burinka wanda kake so idan Allah ya tabbatar mana da shi akan wannan harkar da ake wannan turka-turka?
Burin za mu ce burinsu ko kuma burinsa ko burin da yawunsu yake magana gaba ɗaya.
Burin ƙungiyoyin nan guda uku.
Eh, ai da kai
Dan mun kace buri na kamar ni kadai kenan a matsayina na Bakude a Najeriya. A'a.
Ai mun ga da
Kace burin ƙungiyoyin nan guda uku.
To burin ƙungiyoyin nan guda uku. Yan dama kai kake magana da muryar su guda ɗaya.
Da muryar kuma duk.
kai Eh, mun ce su. In mun ce kai, mun ce su, tunda kai kaɗai ka zo a maimakon su gabaki ɗaya. Menene burinka? Na'am.
Burin shine.
Na'am.
Kamar yadda muka fara magana a yau.
Na'am.
Ai in ka tsaya ka duba, abin ya kai sati 2 ana kowa na faɗin albarkacin bakin shi.
Na'am.
Kuma ba za mu hana duk wani supporter a Najeriya ya faɗi abin da ya ga dama ba, ko da bai tare da mu babu matsala.
Na'am. Na'am.
Amma zai gane mu ɗin dai muna nan, kuma shi ma supporter ne. Dan kowa ne ba zai kira kansa mai gidan damba ba, sai dai ya kira kansa supporter.
Na'am.
So saboda haka a yanzu maganar da muke yi, kamar yadda na gaya maka, ina aje wayan nan muna da conference.
Na'am.
Sai dare yayi dare, ba wai lokacin da yaro zai bacci ba, sai 12 muke buga conference namu.
Na'am.
A wurin kuma za a aje maganganu, ni kuma in rubuta. Kamar yadda na gaya maku, zuwa jibi zan ba ku ansar abin da muke kai.
Na'am.
Muna yi ne fa da jagoranci na ƙungiya mai rijista, wanda take da rijista. Sunan rijistar mu fa Damben Gargajiya na ƙasa Supporters Association Group of Nigeria.
Na'am.
A wannan mutane da muke da su mutum 275.
Na'am.
Muna da lauya namu mai zaman kanmu na ƙungiya ne.
Na'am.
Wanda yana aiki shi, yana tambasa, yana komi, da kuma naira da kuɗin da muke tarawa, kuma muna biyan su albashi.
Na'am.
Saboda kare martaba ita wannan ƙungiyar mai rijista, wadda kuma ta kai duk inda ba a tunani.
Na'am.
Ina so in tabbatar maka da baka ba wai kamar yadda kaje ina magana ba kara zube muke ba.
Na'am.
So muna da ƙungiyar mu, muna da lauyan mu, muna da sakatare namu, muna da wane ne, muna da waye, komai muna da shi. So kafin mu yi magana sai mun san me za mu faɗi.
To Alhaji Aminu kenan, in na fahimce ka, wato hukuncin da za ku ɗauka mai ina nan gaba tafi kenan akan waɗannan mutane wanda suke ɗauki kansu suke so su wato su juya akalar wasan gargajiya na dambe.
Alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, ai hirai guda uku ce. Wannan ita ce number one, akwai two, akwai three. Idan muka yi na biyu, za ka ji kuma miye ƙungiyoyin guda uku suka yanki.
Na'am.
Saboda ni gani ke kamar turo ku akai ku ji sirrin manyan supporters na Najeriya. Abinda mu muke zargi kenan, ko in ce ni muke zargi. An turo ku ku ji bakin mu. Mu ba mu yi niyan magana ba, amma kuma za mu yi magana.
Na'am.
So tunda kuna so mu yi magana, ba wai ba za a haɗu gaba ɗaya kowa a yi magana ba, a'a, sai dai a tura mutum ɗaya a yi magana da shi da yawun sauran ƙungiyoyi.
Na'am.
So saboda haka Allah ya kai mu hira na biyu, Za ku ji wani mataki ita ƙungiyar damben na gargajiya na ƙasa, Sports Association Group of Nigeria, ƙarƙashin jagorancin wannan mutanen guda uku da kuma duka mabiyansu, za ku ji ina aka kwana.
Alhaji Aminu Mai Unguwa, a magana ta ƙarshe a cikin minti 1 zuwa minti 1.5, me za ka faɗa wanda ba mu tambaye ka ba?
To, abubuwan faɗa suna da yawa. Na farko, ina tabbatar muku da za a yi murna, za a yi farin ciki da wannan abin da ya faru. Don ba za mu ce mun yi bakin ciki ba. Saboda daga lokacin da mutum bai san mutuncinka ba, kai kuma kana neman ma kanka mutunci. To kaga idan ka riƙe mutuncinka, to zai gane mutuncinka.
Gaskiya ne.
Daga kuma lokacin da su 'yan damban nan suka gane cewa uwayen gidan nan na da amfani, suka waiwayo, to kaga hira ta biyu, ta uku, dukan ku za ku ji. To wannan shine iya abin da zan tambaya, zan gaya muku wanda ba ku tambaye ni ba.
Na'am.
To Alhaji Aminu Mai Unguwa, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu a wannan tattaunawa da abokin aiki na Musbahu Kano YouTube, da ni mai gabatar da wannan shiri Aliyu Muhammad, ni mai tashar Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya. Kai Alhaji Aminu Mai Unguwa wanda ka gabatar da wannan shiri, wato ka ba mu lokacin ka a wannan shiri wanda yake magana da yawun kungiyoyi na masu sha'awar kallon dambe, wato Gurmada, Jamus da kuma wato Kudawan dambe. Muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya ƙara babu dama, Malam Musuba, sai ƙarfe mana wannan tattaunawa.
To masu kalmar sauraron mu, ku biyo wannan manya-manya wannan babban tattaunawa da muka yi, in Allah da za ku same ta a wannan channel guda biyu kenan, a wato Damben Mazaje da Musbahu Kano YouTube. In Allah ya so ya yarda, a koda yaushe ku ci gaba da biyo mu akan wannan shiri. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Alhaji Aminu Mai Unguwa, sai mun sake tuntubar ka.
To masha Allah.
Yawa.